Jagora. General Tchiani, ka kore Turawa. Allah ya baka ikon riƙe ƙasar Nijar. Wallahi sai kai, wallahi sai kai, wallahi sai kai. General Tchiani shugaba kuma zaki ne. Shugabancin ƙasar Nijar sai shi. Allah bar mana kai shugaba kuma jagora. General Tchiani, ka kore Turawa. Allah ya baka ikon riƙe ƙasar Nijar. Wallahi sai kai, wallahi sai kai, wallahi.
Irin yacce 'yan Nijar suke nuna goyon baya da kuma farin ciki da shugabancin da Muhammad Tchiani yake musu a ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da kuma suka fito suna ƙara nuna soyayya ga shi Muhammad Tchiani, janar na soja. Sannan kuma suka ƙara fitowa suna nuna matuƙar mubaya'a da shi da kuma goyon baya da kuma jin daɗin irin mulkin da yake musu a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka wannan abin ne yake ƙara matuƙar tsorata wato gwamnatin Najeriya, gwamnatin Tinubu. Bisa irin yacce aka ga Muhammad Tchiani janar ne na soja, sannan kuma yana gudanar da mulkin sa daidai yacce ake so, kuma al'umma suna goyon bayan shi, suna matuƙar goya mai baya, suna matuƙar nuna mai soyayya. Wannan abin ne yake sa Tinubu yake ƙara razana har ilahi a yau in an koma gidan Najeriya. Sannan kuma Bola Ahmed Tinubu yana ƙara razana saboda yana tunanin shi ma kamar sojoji za su iya karɓar mulkin ƙasar nan na Najeriya. A lokacin da in an yi maganar wasu suke fitowa suke wallafa cewa ai duk wani soja a Najeriya yanzu kuɗi ya sani. Ba wani sojan da zai iya zuwa ma ya ce zai ƙwaci mulki ko kuma zai yi juyin mulki, daga an ba shi kuɗi karɓa zai, in ko ba ma karɓa ba to za a iya kau da shi ko kuma a cire shi daga matsayin da yake ciki na janar na soja. Wannan abun ne ya sa shugaba Tchiani ya kirawo zaman gaggawa da sojojin Najeriya, janar ɗin sojojin Najeriya. Sannan yake ce musu shi fa soja ba a san shi da tsoro ba. Sannan kuma bai kamata a ce tsoro ya dinga fitowa daga fuskar soja ba. Kamata ya a ce soja duk inda aka gan shi ba wasa ba sani ba sabo. Ba na gida ba ɗan waje ba maƙoci ba maƙociya. Ya ce shi aikin soja kawai an san shi ba tsoro ba gudu ba ja da baya. A lokacin da ake tuna wani abu ake cewa "No going back", kuma sannan ake cewa "Obey before complain." Doka da oda ce in dai aka baka ko baka so sai ka yi, sannan daga baya za ka zo ka yi complain a kai. Sannan kuma duk inda ka tafi ba gudu ba ja da baya ba dawowa. Shi ne amfanin no going back. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartarka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar kuma mun ɗora kai a kai. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani ya fito kansa da ƙwarƙwatarsa, sannan kuma ya ce aiki a Nijar ma yanzu suka fara. Sannan kuma yana son goyon bayan wasu 'yan Najeriya su tashi a domin a gyara Najeriya bisa irin abubuwan da suke faruwa na gwagwarmaya na Boko Haram da kuma kidnapping. A lokacin da Tchiani ya ce zai ba da gudunmawa 100% in dai 'yan Najeriya su fito a gyara irin matsalar abin da yake faruwa ta'addanci a faɗin jihar Najeriya. Shi dai har a yanzu an kasa wanda zai ba wa Tchiani wannan amsa. Sannan kuma an kasa wanda zai ba shi goyon baya domin a zo a yaƙi 'yan ta'adda a faɗin Najeriya, a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin sauran labaran.